Tsira da amincin Allah su tabbata ga matabbacin annabin da ba shi da na biyu, na gaba wanda ba a bin bayansa, annabin da ba a yi misalinsa a mukaminsa ba, girmamman annabi da babu ɗan da ya tsararo ya girme shi, na sama wanda babu wanda aka yi misalinsa, maɗayanci wanda ko hauka da dakikanta ba sai masa kishiya, annabi na gaske wanda duk waninsa ƙarya ne, mai mukamin ƙurewa, mai mukamin ƙurin ƙus, annabin duka, annabin yau, annabin jiya, annabin gobe, annabi a sama, annabi a ƙasa, annabi tun babu annabta, annabin kansa da kansa, annabin kuma da ba shi da annabi, sallallahu alaihi wasallama. A masoya annabi sallallahu alaihi wasallama, gani na ka ziyara wajen iyayena, yan uwa masoya annabi, in da'irar Lauzar Lauzar Muhammadu Rasulullahi reshen Igala. Masoya annabi ga sunan kuna kallon su ɓangaren mata. Insha Allah zan samu daga ciki in tattauna da ɗaya domin nuna farin cikinta, domin kasancewarta a wajen wannan maulidi mai taken La Uzra Illa Uzra Muhammadu Rasulullahi 77 ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ku biyo ni domin jin yadda za ta kasance. Suna na dai Salisu La'uzra. Ina ƙara tuna muku ku bibiye mu a cikin La'uzra Online TV, za ku samu waɗannan al'amura insha Allah. Muna godiya. Assalamu alaikum. Tsira da mace Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Gani kamar yadda kuke gani, gana gaban babata Amira, kuma shugaba a wannan da'ira ta masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama Igala. Zan tambaye ta. To Amira, ya kika ji ki a wannan waje? Wani irin farin ciki kike yi kasancewar ki a taro irin na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake kira 77?
To, salamu alaikum. Annabi Muhammadu ya fi komai. Ko mai mutum na neman da ya samu Annabi Muhammadu, ya samu komai. Ko me kina sa rayuwanka, kin samu Annabi Muhammadu, ai rayuwanki ya gyaru. In ba Annabi ba mu da komai. In kin samu Annabi Muhammadu, ya fi komai da komai a rayuwa. Allah ya sa mu haɗu ido mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin, mun gode.